Da ke sana'ar aski ya canza salon sana'arsa, inda ya ce maimakon amfani da yake yi da kilifa da na'urorin aski na zamani, yanzu ya koma amfani da gatari a ƙoƙarinsa na ganin cewar ya inganta da kuma sabunta sana'ar tasa. Kabir Baffi ya bi diddigin labarin, ga rahoton da ya haɗa mana.
A wani sabon salo, wani mai aski ya wuce iyakar duk yadda mutane ke tsammani da sana'ar aski, domin ya nemo gatari, inda ya fara aikinsa da yi wa kwastomomi aski da gatari saboda wani dalili. Ya bayyana yadda ya faro da kuma yadda yake fama da kwastomominsa irin wannan yanayi. Mai sana'ar aski daga Kyambu ya shiga kanun labarai bayan da aka gano yana aske gashin kwastomominsa ta hanyar amfani da kayan aikin da ba a taɓa tsammanin zai yiwu ba. Julius Mwangi har wa yau kuma yana amfani da gatari ne don aske gashi a shagonsa na aski mai suna Clippers Kings. Da yake magana da Citizen Digital, Mwangi, wanda ke sana'ar aski tun shekarar 2014, ya ce ya fara aski da gatari ne watanni 3 da suka gabata. Mwangi ya ce ya zaɓi aski da gatari ne don jawo hankalin sabbin kwastomomi, yana mai bayyana cewa kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A cewarsa, shahararrun mutane suna zuwa akai-akai, daga nan na yanke shawarar neman wata hanya ta musamman don jawo hankalin kwastomomi da yin aski a cikin nishaɗi, kuma ta haka ne tunaninsa ya sauka a kan gatari. Mwangi ya yarda cewa yin aski da gatari yana kawo tarin mutane zuwa shagonsa, amma ba kowa bane ke da sha'awar a aske masa kai da gatari. Lokacin da mutane suka ji labarin mai aski da gatari, suna sha'awar sani na, wasu suna zuwa su ganni su ɗauki hotunan aski da gatari, amma sun fi son kada a yi musu aski da gatarin. Wasu sukan zo cike da tsoro, amma nakan taimaka musu a shawo kan lamarin. Ya bayyana cewa aski da gatari yana da wasu fa'idodi fiye da na injin aski. A cewarsa, gatari yana bada aski mai laushi wanda ya fi dacewa da salon askin Jordan. Haka kuma lokacin da aka ɗauke wuta, nakan ci gaba da aiki na kamar yadda na saba. Mai askin ya kuma bayyana cewa gatari ya fi dacewa da aski ga kwastomomin da ke da cikakkun gemu. Kabir Baffi, Progress Radio Gombe, Najeriya.
Ikon Allah, da fatan Kabir Baffi zaka kokarta wajen kai wa Kilifas ziyara, dan naga kai ɗin ma fa ba baya bane wajen tarawa da kuma ajiye gemun. Daga ƙasar Spain kuwa, ƙasar ce ta ce za ta haramta sana'a ta baɗala da ma karuwanci a ciki da wajen ƙasar. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton Yazid Aliyu Ɗangwari.
Gwamnatin ƙasar Spain ta sha alwashin haramta sana'ar karuwanci a ƙasar kan abin da ta bayyana a matsayin hakan wata hanya ce ta bautar da 'ya'ya mata. Firaministan ƙasar Pedro Sanchez ya bayyana yayin da yake tsokaci a wajen rufe taron jam'iyyarsa na kwanaki 3 da aka gudana a birnin Valencia. Sanchez ya yi wa mahalarta taron alkawalin cewa zai aiwatar da shirin haramta karuwanci a faɗin ƙasar kan abin da ya kira yadda mummunan ɗabi'ar ke zama wata hanya da bautar da 'ya'ya mata. A cewarsa, manufofi da gwamnatinsa ta gabatar sun taka rawar gani wajen shawo kan rikice-rikicen da ake samu da kuma batun ƙarin albashi. Wata majiyar mu ta ruwaita cewa babu wata doka da ta hana biyan kuɗi a bainar jama'a domin ɗaukar matar da za a yi lalata da ita, sai dai dokar ta hana safarar mata. Kazalika dokokin Spain ba su amince da karuwanci a matsayin sana'a ba, amma kuma akwai gidajen karuwai da dama a faɗin ƙasar, inda wasu ake samun su a matsayin otal, wasu kuma gidan kwana ne kawai. Wasu alƙaluma da hukumar binciken ƙasar ta fitar sun bayyana cewa akalla kowane mutum ɗaya ya taɓa biyan kuɗi akalla sau guda a rayuwarsa domin yin lalata da mace, kamar yadda bincike da aka gudanar a shekara ta 2007 ya nuna. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu Ɗangwari, Progress Radio Gombe, Najeriya.
To Allah ya sa, domin dai ya kamata kowa ya gane cewar matabbata ba ta ga duniya, don haka mu yi ƙoƙari ya kasance kada mu shimfiɗa tabarma wa duniya har rana ta riske mu, mu farka mu gan mu cikin duhun kabari lokaci ya ƙure mana. Ya Allah, ka shirye mu kafin mutuwar mu. Allah ka sa sauran ƙasashe su yi koyi da wannan ƙasa, domin mukan a nan Najeriya ire-iren waɗannan baɗalar faruwa suke yi, kuma wadda so da dama shiru kake ji wai uwar gulma ta yi cikin shege. Daga ƙasar Spain sai ƙasar Philippines, inda a can ƙasar ta Philippines ɗin aka samu wata matashiya mai ƙarancin shekaru ɗauke da wata cuta wacce ta mai da ita tsohuwa, wanda da dama cikin mutane ke kira da kuma siffanta ta da kakarta. Aisha Adam Jalo na tafi da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Budurwar mai suna Raizal Kalago 'yar shekara 16 ce kawai, amma ba za a taɓa tsammanin shekarunta kenan ba idan aka ganta. Budurwar tana fama da wata cuta da ba kasafai ake samun mutum da ita ba. Masana sun ce ana kiran wannan cuta Progeria, wadda take sa yaro ko yarinya ninka shekarunsa ko shekarunta sau huɗu. A cikin shekaru 2 kacal, Raizel ta tashi daga kyakkyawar budurwa wadda ta taɓa halartar gasar sarauniyar kyau. A yanzu halittarta ta sauya zuwa wata tsohuwa, har mutane da yawa suna kuskuren kiranta da sunan kakarta. Matashiyar 'yar asalin ƙasar Philippines ta ce ta fara lura da yamutsewar fatar jikinta 'yan kwanaki sai wasu kuraje suka fito a duk jikin. Jajayen alamomin kuraje suka bayyana mata. Kuma lokacin da ta je duba lafiyarta an gaya mata cewa kwari ne suka haddasa kurajen. An bata magani amma hakan bai yi tasiri ba. Kuma ba da daɗewa ba ta fara lura da canje-canje a jikinta. Mahaifiyar Raizel ta ce abin takaici ne lokacin da aka gaya mini cewa ‘yata ta girme ni, wani lokaci ina tunaninta lokacin da ta tsufa kuma na ga yadda za ta yi kyau, in ji mahaifiyar Raizel mai suna Joela mai shekara 36. Tana da kyau tun tana jaririya, amma yanzu fuskarta ta yi nisa da kyanta lokacin tana karama. Duk lokacin da kamanninta suka canza, budurwar mai shekara 16 tana jin kunyar yin cuɗanya da ƙawayenta kamar yadda ta saba. Ta kuma guji fita ba tare da abin rufe fuska ba. Yawancin fuskarta a rufe saboda tana jin kunyar yadda ta kasance. Abinda kawai take so shine jikinta ya koma yadda yake shekarun da suka gabata. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Adam Jalo, Progress Radio Gombe.
Duniya kenan, maganin mai ƙoƙari da duk ƙoƙarinka. A kwana a tashi wata rana sai ta ƙure ka, wanda idan bata sallame ka daga cikinta ba, to za a zo matakin da kana gani ana harka a cikinta, amma ban da kai. Allah ka sa mu wanye da wanga duniya lafiya. A ƙasar Ireland kuwa, kotu ce ta umarci da biya wani ɗan Najeriya diyar zunzurutun kuɗi har naira miliyan 17 bayan da abokin aikinsa ya kira shi da suna gwaggon biri. Maryam, gare ki da rahoton.
Kotun ƙwadago ta ƙasar Ireland ta umarci wani kamfani da ya biya ɗan Najeriya diya miliyan 17 kan cin zarafi. Hakan ya biyo bayan cin zarafin da abokin aikinsa ya masa kuma ya kira sa da gwaggon biri har sau biyu. Ba a nan abokin aikin nasa ya tsaya ba. Ya tuttasa ɗan Najeriyan ya yi kukan biri tare da rawan biri a gaban abokan aikinsa. CPL Solution Limited, wani kamfanin ƙasar Ireland, an ci su tarar dala 30,000, wanda ya daidai da naira miliyan 17 ga wani ɗan Najeriya mai suna Kings Oluwabube kan kalaman bambancin launin fata da abokin aikinsa ya yi mashi. Kamar yadda The Irish Times ta rawaito, mutumin yana aiki a ma'ajiyar kamfanin kuma ya yi ikirarin cewar a ƙarshen watan Fabrairun 2019 shugabansa ya kira sa da gwaggon biri tare da tursasa shi ya yi kukan biri da rawan shi a gaban sauran ma'aikatan. Ya ce bai kai rahoton wannan cin zarafin ba a lokacin a cewarsa. Shugabansa ya sake maimaita wannan al'amari a gaban sauran ma'aikatan a ranar 21 ga watan Mayun 2019. Oluwabube ya kai karar wannan cin mutunci gaban manajan su wanda ya sanar da kamfanin CPL Solution. Kamfanin wanda ke kasuwanci a matsayin Flexos Recruitment ya duba zargin inda aka tura wa shugaban jan kunnen ƙarshe. A martanin, ma'aikaciyar CPL wacce ta yi binciken lamarin ta sanar da cewar kamfanin Flexos ba ta goyon bayan abin da ya faru tsakanin Oluwabube da abokinsa. Don haka a hukuncin shugaban kotun kwadago ya ce dole ne a biya Oluwabube diya daidai da irin barnar da aka yi masa, ganin cewar babban hantara da cin mutunci aka yi masa. Hau ta ce CPL Solution bata ɗauka wani mataki ba domin janye wannan cin mutunci da aka yi wa Oluwabube. A don haka aka umarci kamfanin da ya biya Oluwabube kuɗi har naira miliyan 17, wanda ya kai albashinsa na makonni 63 ga Oluwabube kan bambancin launin fata ƙarƙashin dokokin ɗaukan aiki. Ƙarshen rahoton kenan. Maryam Hussaini Aboki, Progress Radio Gombe.
Wannan shi ake kira da kunkuru yana son dambe, amma ba tsayin kafar da zai kai duka. Don haka abin cikin aljihu kam aina mai riga ne. Kafin mu karkare, Omar Muhammad Gadam zai shigo mana da rahoto kan kabilar Turaja, wacce kabila ce da ke daraja gawa fiye da mutum mai rai. Ko daga wani yanki wannan kabila ta fito, dan mutan Gadam?
Majiyar mu dai ta yada zango ne a ƙasar Indonesia da ke yankin Asiya. A yau filin namu ya yi tattaki na musamman zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, inda muka yi nazari kan al'adan wata kabila mai suna Tojora. Wani abu mafi ɗaukan hankali ta yadda har idanun duniya ya ɗarsu akan waɗannan al'umma shine yanda suke tafiyar da sha'anin gawa, ko kuma mu ce mamaci. Su dai waɗannan mutane suna rayuwa ne a cikin tsaunuka da ke kudancin Sulawesi ta ƙasar Indonesia.
Kusanci ko kuma sauƙi wajen sadarwa tsakanin al'ummar ta Tajora da kuma Ubangijinsu. Mutanen Tajora suna auren mace ɗaya, duk da kasancewar a wani zamani da ya shuɗe masarauta da masu mulki suna da damar auren mace fiye da ɗaya. Ita ma macen tana da damar auren namiji fiye da ɗaya. Sukan yi aure ta hanyar ma'amala, ta hanyar haɗaka, ma'ana haɗin iyaye ko wasu manya. Sannan namiji yana da damar ya gaya wa mace yana son ta. Amma a wani zamani can baya ana yin auratayya tsakanin 'yan uwa mafi kusa ta hanyar sadaukar da jinin dabbobi. Sun yarda da saki cikin aure, kuma wanda ya yi saki ko wacce aka saka za ta iya sake aure. Wani abin mamaki dangane da waɗannan mutane shine yadda suke tafiyar da mamaci. Su dai waɗannan al'umma babu abin da suka fi karramawa kamar gawa. Sukan ɗaukaka mamaci fiye da ma wanda yake raye. Idan mutum ya mutu, akan share sati ko wata ko kuma shekara ba tare da an bisne shi ba. Duk tsawon lokacin da mamacin zai ɗauka, yana tare da iyalansa kamar lokacin da yake raye. Hikimar yin hakan shine domin samu isasshen lokacin da za su samu abin da za su yi bikin bisne mamacin da shi. Sukan yi amfani da wani sinadari nasu wanda zai hana mamacin ruɓewa ta hanyar zubawa mamacin. Biki ne ake yi gagarumi na gani na faɗa wanda ke samun halartar 'yan uwa da abokan arziki da kuma iyayen mamacin. Sukan ɗauki tsawon kwanaki ko satuttuka domin gudanar da wannan biki da suke kira da Rambu Lasong. Yayin gudanar da bikin za a yanka manya-manyan bijimai da aladu. Bayan a yayyanka sai a sarrafa naman a rarrabawa mutanen da suka halarci wannan biki bisa la'akari da matsayinsu. Haka dai rayuwar kabilan ta Taroja ke kasancewa a duniyar nan, a yayin da wasu ke ganin da zarar ran mutum ya fita daga jikinsa, gawarsa ba ta da wani amfani, illa a yi sauri a binne ta. Su kuwa gawar ita ce mafi alfanu a wurinsu bisa la'akari da irin gatan da suke mata. Wannan shine Allah ɗaya gari banban. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Muhammad Gadam, Progress Radio Gombe, Najeriya.
Allah mai mutane, wai jaɓa ta ga bakin mijinta. Wani abun kam ai sai gwani, tonan kabarin mai kusumbi. Da alama Umar, waɗannan ƙabilu za su wuce mai ƙurji da susa. Da haka kuma muka kawo ƙarshen rahotannin shirin Duniyar Al'ajabi na wannan lokaci. Muna fata shirin ya ilmantar. A madadin Muhammad Sale wanda ya tace ya kuma naɗe mana shirin a faifai. Komar gidan Rediyon Progress ta sahale wajen gabatar muku da shirin. Da maka fatanan wakilan shirin waɗanda kuka ji su ɗauke da rahotanni. Bilkisu Musa Muhammad sunana na jagorantar shirin na wannan lokaci. Nake fatan sake tarawa da ku a shiri na gaba. Na bar ku lafiya.